Maganar tana da matuƙar muhimmanci wannan al'umma su ɗauke shi a matsayin saƙo. Shi mai girma Sarkin Musulmi da yake kan kujerar yanzu, ba shi muke kare mutuncinsa ba, kujerar muke karewa. Ita kujerar kujera ce ta addini. Jama'a su fahimci wannan. Shi yasa kuma waɗannan kujerun, sarki ko na anguwarku ne kai ko mai anguwa ne, bayan cewa kujera ce ta addini, taɓa ta taɓa addini ne, to kuma waɗannan sarakunan sun fi kusa da talakawa, sun fi kusa da al'umma. Yanzu yau in kana son ganin mai anguwarku akan wani saƙo, za ka gan shi kuma ya jagorance ka zuwa sarki. Yanzu na magana a jihar Kaduna, gobe in ina son in ga mai girma Sarkin Zazzau, zan iya ganinsa ko ba zan iya ganinsa ba? Zan gan shi in faɗa mai ƙorafina da bayani na. Amma na isa yanzu na ga ciyaman na local government? Na isa na ga gwamnan jihar Kaduna? Ballantane shugaban ƙasa? Kaga sun fi kusa da al'umma. To sai suke ƙoƙari waɗannan 'yan siyasa da su zubar da ƙima da mutuncin waɗannan sarakuna, wanda su ya rage muna ganin su da ƙima. Dama dai ɓangaren malamai an riga an jefa rigingimu a tsakaninmu, a zagi wannan, a soki wannan, a ɓata wannan, a ba wannan kuɗi, a zage shi, a tona mai asiri. To kuma sai ake so, tunda muna ganin waɗannan darajar waɗannan masarautu, su ma a zubar da ƙimar su, a rage musu quality da daraja a idanunmu, ya zama babu wani mai daraja sai ɗan siyasa. Manufarsu kenan. A daidai lokacin da waɗannan sarakunan amfaninsu da yawa a cikin al'umma ya fi amfanin waɗannan 'yan siyasa. Ka je ka gani, ko shi mai alfarma Sarkin Musulmi, irin waɗanda suke ci suke sha a ƙarƙashinsa, irin waɗanda in Ramadan ya tsaya yake ɗaukan nauyi, tafsirai ne da malamai da waye da limamai da ladanai da yake biya albashi. Ka je ka bincika a cikin jihar Sokoto, Allah kaɗai ya san adadinsu. Don haka wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci kowa ya fahimce ta, cewa wannan fa issue ba ƙaramin issue ba ne. A daidai lokacin da yankunan mu tsaro ya dame mu, matsalar tsaro ta dame mu, matsalar yunwa ta dame mu. Da yau nan da muke ƙananan almajirai, sai dai ka kashe wayarka saboda matsalar masu complain, mutum bai ci ba ko bai sha ba. A daidai lokacin da ga abin da ya damu al'umma, su kuma sai su riƙa ballo ma al'umma wata matsala da za a kawar da tunanin mutane. Da haka mu kowane irin gyara za a yi wa kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi, ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma goyon baya. Mu suwa? Mu musulman Najeriya, mu ba mu yadda da kowane irin gyara da za a yi ma wannan kujera ba, ko a rage mata kaza, a'a, a batta yadda take. Kuma mun yi godiya da jinjina ga mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya saka mai da alkhairi. Tun da farko farkon wannan magana da ta fara burbushi, bai ɓuya ba, ya fito ya yi magana. Shi yasa wannan gwamnati, duk da take da matsaloli, wallahi ta fi gwamnatin baya a gurare da yawa. Gwamnati da ta wuce sai abu ya faru har ya ƙare bata ma san an yi ba. Amma ana fara wannan motsin, mataimakin shugaban ƙasa yake sanarwa cewa a gaya wa sarkin shugaban gwamnan Sokoto cewa kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi fa ba ta Sokoto ba ce, ta duk musulmin Najeriya ce. Jama'a, wannan magana ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba? Ya cancanta mu yaba ma mataimakin shugaban ƙasa ko bai cancanta ba? Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma magana ta yi tasiri dan ta yi yawo. Wani na yi magana da shi ya ce mataimakin shugaban ƙasa bai taɓa burge shi ba irin wannan lokacin. Kuma haka muke so. Don haka shugaban ƙasa ma ya fito ya magana. Dama Muslim Muslim ticket ne. Da haka gashi za a taɓa Sarkin Musulmi, da haka su fito su yi magana. Kuma a ɗauki waɗannan kujerun da matuƙar muhimmanci, a yi dokan ma da za a ƙara raba su da waɗannan gwamnoni da ciyamomi, ya zama waɗannan sarakunan kawai suna da alaƙa da federal ne direct. In ba a hana kawai gwamnonin nan taɓa waɗannan kujerun. Duba abin kunya da yake faruwa a jihar Kano, ga sunan gurare da yawa, ya zama shiririta, ya zama wani abu daban. An kawar da mutane zuwa ga wata matsala, ba abin da ya damu mutane ba. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare mutuncin mai alfarma Sarkin Musulmi. Allah ya ƙara kare darajar wannan gida. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana zaman lafiya. Muna roƙon Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana kariya da kariyarsa baki ɗaya. Wannan nan zan tsaya saboda kana ɓallo ruwa, kamar yadda malam ya ce. Ina fatan dai insha Allah ban ɓallo ba. Wa bi.